Kun keta dokokin 'yancin ɗan adam na ƙasa da ƙasa. Martanin shugaban Rasha Vladimir Putin kenan ga ƙasashen Isra'ila da Amurka kan kisan da suka yi wa Ayatollah Ali Khamenei na ƙasar Iran, inda ya aike da saƙon ta'aziyarsa kan mutuwar jagoran addinin. Rasha dai ta kasance babbar ƙawa ga Iran a siyasar duniya. A shekarar da ta gabata ne ƙasashen biyu suka amince da yarjejeniyar haɗin gwiwar soji, kamar yadda sashen Hausa na BBC ya ruwaito. Hakan na zuwa ne 'yan sa'o'i bayan da hukumomin Iran suka sanar da naɗin Ayatollah Ali Zera Arafi a matsayin jagoran addinin ƙasar na riƙo kafin a zaɓi sabo. Majalisar manyan malaman ƙasar mai mambobi 80 ce za ta zaɓi sabon jagoran addinin. A gefe guda kuma, shugaba Pezeshkian na ƙasar Iran ya ce za su ci gaba da kai farmaki mai tsanani kan Isra'ila da masu goya mata baya, kuma za su ci gaba da tafiya bisa tafarkin jagora Ayatollah da aka kashe. Ya jaddada cewa rundunonin sojin Jamhuriyar Musulunci ta Iran kuma za su ci gaba da kai farmaki mai tsanani tare da lalata sansanonin sojin maƙiyansu. Ya kuma bayyana cewa shahadar jagoransu Khamenei ta zo ne bayan shekaru masu yawa na sadaukarwa da ya kwashe yana yi wa ƙasar hidima. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.